Mai tambaya ta farko yana tambaya ne dangane da cewa ya ji wasu malamai suna cewa wai Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam tana cikin annabawa tunda ita ma an yi mata wahayi. Menene gaskiyar wannan zance? Wannan zance ba gaskiya ba ne ba. Ko shakka babu akwai waɗansu daga cikin malamai wanda suke amfani da faɗin kalmar wahayi, sai su ɗauka cewa duk wanda aka ce an yi masa wahayi to shikenan ya zama annabi kenan. Wahayi ke mayar da mutum annabi, to kuma wahayi ba shi ke mayar da mutum annabi ba. Inda haka ne da mahaifiyar Annabi Musa ma ta zama annabiya, tunda Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. To da haka ba annabiya bace ba, kamar yadda mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam Maryam ita ma ba annabiya bace ba. Nassin da ke nuna ba annabiya bace ba da Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Ma'ida, mal masih ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Kaga nassun fi mahallin niza' kenan. Manzo kafinsa ko nabi'a ko rasula ko na abu makamancin haka. Amma sai Ubangiji ta ce wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. Kana shi Annabi Isa da kuma Nana Maryamu sun kasance su biyan ya'kulani ta'am, suna cin abinci. Menene ma'anar a ce suna cin abinci? Ma'ana ba su da siffa ta ilahantaka, su ba alloli ba ne. Allah baya ci, Allah baya sha, Allah sai dai ciyar amma shi ba zai ci ba. Amma sai Allah ce kana ya'kulani ta'am, sun kasance suna cin abinci. Dan saboda haka kenan bayi suke ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, halitta ne su, Allah ya halicce su su biyan. Na na Maryamu halitta ce ta Ubangiji, haka Annabi Isa alaihi salam halitta ce ta Ubangiji, ba ɗa ba ne nashi, sannan kuma ba ɗaya daga cikin su da yake da siffa ta ilahantaka, kowanne abdu ne. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Da haka dai wannan shine zance mafi inganci wanda ke da goyon bayan dalilai na Alkur'ani da hadisai sahihai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da lafiyayyen tarihin da ba gurbatacce ba. Duk wani malami da zai da'awar cewa na Maryamu annabiya ce, mahaifiyar Annabi Musa ma annabiya ce, wannan kaulin ba. Ya amince daga lokacin da ta zama baliga, fitarta daga gida dole sai da hijabi, ba sai ta tuntuɓi mahaifinta ba, sannan in tana da aure ba sai ta tuntuɓi mijinta ba. Hasali ma idan mahaifi ya ce wa ƴarsa karki sa hijabi, za ta ce dole sai na sa tunda Allah ya wajabta mu. Idan miji ya ce da matarsa ba na son ki sa, dole ka sa tunda Allah ya wajabta mata. Ubangiji ta'ala ya wajabta ƴa mace ta sanya tufafi da za ta suturce jikinta sama da ƙasa gaba ɗaya. Suratul Nur ta yi bayani akan suturce sama, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna zuwa ƙarshe. Al khumur jam'i na khimar. Khimar shine duk suturan da zai rufe kan mace zuwa kirjinta, ta yadda ba za a gane tudun kirjinta ba. Tufafi wadatacce mai kauri sannan mai yalwa, wannan shine khimar. Dole mace ta sanya khimar. Ka sa masa suna gyale, ka sa masa suna zane, ka sa masa suna riga mai kauri, dole dai ta rufe kanta ta yadda gashin kanta ba zai bayyana ba, kunnanta ba zai bayyana ba, wuyanta ba zai bayyana ba, sannan ya rufe kirjinta. Wannan shine khimar.
Ubangiji ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, lalle su sanya marfi wanda zai rufe kansu har ya zuwa kirjinsu, domin juyub jam'i ne na jayib. Jayib yana ɗaukar ma'ana biyu a larabci. Ma'ana ta farko wuyan riga, ana kiran shi da suna jayib. Sannan ma'ana ta biyu aljihu, ana kiran shi da suna jayib. To a nan gurin ala juyubihinna ba wai su rufe aljihunsu ba, ma'ana su rufe wuyan rigarsu. Rufe wuyan riga ma'ana su rufe kirjinsu, kinaya ce Ubangiji ta'ala ke yi dangane da suturce ƙirji. To aya ta cikin suratul Ahzab kuma sai ta yi bayanin suturce ƙasa, ta yadda kar a bar ƙauri a waje, kar a bar kafa a waje. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zayin wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya ga wannan annabi faɗawa wato ainihin matan ka, faɗawa ƴaƴan ka, faɗawa mata na mummune gaba ɗaya cewa yudnina alaihinna min jalabibihinna. Aljalabi jam'i ne na jilbab bi kasr jim, jilbab dogon riga da mace za ta sa ta sauka har ƙasa. Yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da rigunansu wato dab da ƙasa, shine yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusantar da su dab da ƙasa, kar su ɗage tufafinsu yayi nesa da ƙasa, a'a su kusantar da su dab da ƙasa. To ku babu yanda za a yi tufafin ya mace ya zanto dab da ƙasa sai in ya zama ƙasa da idan sawu. To shine ƙasa da idan sawu ɗin, ko ɗani ɗaya ko zira'i ɗaya ko abin da bai kai haka ba, duk yadda ta yi yayi, ko ya ja ƙasa ko kare ya ja ƙasa, inda ya sauka ƙasa da idan sawu. Wannan ba haka ake so, lalle ya sauka ƙasa da idan sawu. Shine yudnina alaihinna min jalabibihin. Sai Allah ya ce zalika adna an yu'rafna, hakan shine zai kusantar da mata mummune da an gane su a gane wannan mummuna ce. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba, ba za a mu'amalance su ba yadda ake mu'amalantar fasikai masu tallata kansu, masu kaɗawa kansu ƙararrawa ta hanyar tufafin da suka sa na fitsara da rashin mutunci. Fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurur rahima. To wannan wajibi ne wace musulma ta yi wannan, sawa'un miji ya yarda ko bai yarda ba. Hasali ba ta neman lasisin sa za ta sanya hijabi, ba haƙƙinsa ba ne ba. Kamar yadda ba ta neman izinin sa dan za ta yi sallah ta farilla, ba haƙƙinsa ba ne ba. Dan ya ce baya son sallah zaki daina? To haka in ya ce baya son hijabi ba za ki daina hijabi ba. Haka ba ta neman izinin mahaifinta dan za ta sanya hijabi. Dan babanki ya ce baya son ki yi sallah sai ki daina sallah farilla? To haka dan ya ce ki daina hijabi ba za ki daina sanya hijabi ba. Da haka ya kamata wannan a lura sosai da sosai, dan akwai mazajen da ba su da kishi, waɗanda suke wato ainihin kishi ya riga ya mutu murus a cikin zukatansu. Wai shi ya fi son matarsa ta yi shiga ta kwalliya ta burgewa don ya nuna wa abokanansa cewa yana kyakkyawar mace. Akwai mutumin da suke yin haka, idan matar ta sanya hijabi sai riƙa faɗa, yanzu ke ina so in fita kuma cikin abokan na kawai kin zo kin sa wani kaya buya buya haka da ke sukun suku, da Allah ki cire wannan. Ma'ana ya fi son ta sanya irin gyalen nan da ake cewa ta yani gantali. Akwai gyale ta yani gantali ko kuma jahannama salamu alaikum, ko gyalen nan da ake cewa wai jahannama kuma ce salamu alaikum, ba sallama a cikin jahannama. Ko kuma gyale haka dai na rashin kirki, na rashin mutunci dai ko na rashin kirki. To wannan bai dace ba. Dan namiji mai kishi bai kamata ya bar ƴarsa, matarsa, duk wata wadda yake da hannu a kanta ba ta fita cikin wannan halin. Dan ya tarayya cikin saba wa Ubangiji, ya tarayya cikin barna. Kuma duk namijin da baya da kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba, haka manzon Allah ya faɗa. Dayus la yadkhulul janna. Ka fi son matarka ta fita tsirara, ka fi son ƴarka ta fita tsirara, tana fita tana karairaya, manzon Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba, kai ba aljanna har sai ka tuba. Allah ya tsare mana imanin mu da addinin mu. Wannan mai tambayar yake cewa ina son bayani game da ladubba da suka shafi Alqur'ani mai girma, karanta shi da riƙe shi, ajiyarsa. Alal misali, na farko, ajiye shi a ƙasa ba tare da an ɗora shi akan wani abu ba, ya halatta ko bai halatta ba? Kamar yanzu nan ina da wurin tafsiri in sa Qur'ani a gabana haka, in buɗe shi, shi ya fi, ko in ɗora shi akan cinyata, ko in ɗora shi akan wani katako irin wanda ake ɗora Qur'ani. Ko shakka babu ɗora shi akan cinya ko ɗora shi kan wani katako na ɗora Qur'ani ya fi girmamawa. Amma idan mutum ya ajiye shi a ƙasa ba za ka ce ya yi haramun ba, tunda ba mu da nassi karara da ya nuna yin hakan haramun ne. Sai dai girmama shi Shi yafi. To kuma ka riƙe shi a hannu ka buɗe akan cinyarka shi yafi girmamawa, ko ka ɗora akan wani katako ka buɗe shi yafi girmamawa. Allah ko ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Alama ce ta takawar bawa a ga yana girmama dukkan wata alama daga cikin alamomi na dokokin Ubangiji. A iya ɗora wani littafi wanda ba alqur'ani ba akan alqur'ani? Babu wani nasi karara da ya nuna haramcin ɗora wani littafi na addini wanda ba alqur'ani ba kan alqur'ani. Nasi karara babu akai, amma dai mafi kyawu shine ya zanto qur'ani ne a saman kowane littafi. Amma wani littafi kan wanda ba na addini ba, to kaga wannan ai bai kamata ma a ce wai ka dora shi akan alqur'ani ba, kamar wata jarida, kamar wani nobel, kamar wani abin nan ka zo ka dora akan qur'ani, wannan kan ai bai dace ba. Amma ana magana kamar littafin hadisi ko fiqh, sai ka ajiye qur'ani sai ka dora littafin hadisi ko fiqh a kansa, ba wani nassi kararar da ya ce kai haram abin da kai, amma dai mafi kyau shine zanto qur'ani na sama, waɗancan littattafai suna ƙasa, saboda faɗin waccan aya wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sannan qur'ani akwai babba akwai ƙarami, dole babba akan ƙarami, a'a wannan wajen bugo ne babba da ƙarami, amma duk qur'ani ai qur'ani ne, ko ba haka ba? Duk qur'ani ai qur'ani ne, wajen bugo ne sai ai babban bugo ko ƙaramin bugo. Ina jin ba za a ce ba ƙaramin qur'ani da babban qur'ani, ina jin idan mutum ya faɗa haka yana nufin babban bugo da ƙaramin bugo wajen bugawa, wajen rubutu. Yana ganin wai a iya ɗaukan juzu amma a ɗora kan izu 60. Eh, idan yi haka ai babu wani laifi. Juzu amma ma ai qur'ani ne, aya ɗaya ma sunanta qur'ani, suratul fatiha ma sunanta qur'ani, wa laqad atainaka sab'an min al-masani. An saukar da wannan aya cikin suratul hijri, suratul hijr ko makkiya ce, a lokacin ba a gama saukar da alqur'ani ba, amma aka ce alqur'anul azim. Kaga lokacin azumi suratul baqara ma ba su sauka ba, su Ali Imran ba su sauka ba, suratul nisa ba su sauka ba, suratul maida ba su sauka ba, amma aka ce mun baka alqur'ani bayan ko akwai ragowa ko sauran ababe. Ashe wani sashi na alqur'ani ana iya kiran shi da suna, gashi a cikin sallah Allah ce faqra'u ma tayassara min alqur'ani. Yace sannan kuma a iya wa mai karatun alqur'ani sallama? Eh, zaka iya masa sallama. Shi ne ba zai ansa ba sai ya je kan gaba. Idan ya je kan gaba ko ƙarshen aya ko inda ma'ana ta cika, ko da ba ƙarshen aya ba ne ba, sai ya ansa. Yanzu na cikin karatu ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, ba zai ansa ba a nan har sai ya karsa allazina amanu, gaba din kenan, kan gaba. To sai ya ansa a nan sai ya tsaya ce wa alaikum salam, sai kuma ya sake isti'aza sai ya ci gaba. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ياتي ولا يحزنك قولهم، سيونيتي السلام عليكم، سي cik ya ce wa alaikum salam, dan wala yahzunka qawluhum cikakkiyar ma'ana ce. Innal izzata lillahi jami'a jumla ce wadda ba ta da alaka da wata. Shi yasa ba wasu malamai suka ce bai halatta ba ka ce wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a kai waqafi ana, bayan ka kin waqafi a qawluhum ka zo jami'a kai waqafi, dan zai ba da mummunan ma'ana, sai zanto innal izzata lillahi jami'a min maqulil qawli, to kuma sai ba da ma'ana mara kyau, wato maganar su cewa izza ta Allah ce kare bakanta mare, wato manzo Allah na bakin ciki idan an ce izza ta Allah ce, kaga ya ba da ma'ana mara kyau. Shi yasa dokar karatun alqur'ani lalle ne a lura da alamatul waqf wal ibtida. Da yawa daga cikin masu karatun alqur'ani sukan bayar da muhimmanci wajen gunna, wajen mudu, wannan duk yana da kyau, amma ba abin da yafi muhimmanci cikin karatun alqur'ani irin masarijul huruf, sifatul huruf, alamatul waqf wal ibtida, min aina abda wa aina akif, ta ina zan fara, idan na tsaya na takare a ina zan taka birki, sannan in na taka birki a nan na iya farawa da abin da ke baya ko sai na koma na ɗauko yadda ma'ana za ta dace. Don wannan yana da alaƙa murtabitun bil ma'ana, yana da alaƙa da ma'ana. Ko yaya kai wani abu ba daidai ba sai ga ya ba da ma'ana mara kyau ga mai saurare. Tambayar ta ƙarshe ce, a wani hadisi an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu bayyana wa juna karatun alqur'ani, shi wannan ya shafi har a wajen sallah? Kuma yaya za a yi kenan a wajen kwami ko tilawa tare da mutane a masallaci ko a makaranta?
Wannan hani da manzo Allah ya haka ne, kar ku bayyana wa junanku alqur'ani mai girma, wanda ya shafi kowa ina. Ko a masallaci kuke karatu, wancan na yi, wancan na yi, to kamata ya kowa ya sassauta muryarsa yadda naka ba zai shiga cikin nawa ba, nawa ba zai shiga cikin naka ba. Amma idan ka daga murya na daga, nawa zai shiga cikin naka, naka zai shiga cikin naka. Ka hana na sakewa, in hana ka sakewa. Ha kuma ko da kirgadi kuke, wancan na yi, wancan na yi, kowa ya daga murya, to kowa zai shiga cikin na kowa kenan. Dokar shi ne sai in sassauta murya gurgurdan yadda zan jiyar da kaina, kai ma ka sassauta murya gurgurdan yadda zaka jiyar da kanka. In ba haka ba sai naka shiga cikin nawa. Wannan ya shafi ko ina, ko a cikin sallah ko a wajen sallah, duk dokar ɗaya ce yadda manzon Allah ya bayyana alaihi salatu wassalam. Ban ji ba. Wannan gaske ne, idan mutum yana so ya haddace alqur'ani kan sai ya ɗaga murya a wajen kirgadi, to sai in ja can gefe nesa da inda wannan yake. Dole sai na tsaya kusa da malam Sa'idu, shi sai yana da yi nan wurin, ya je yana ta kwami ya ɗaga murya, ni ma in je in yi ta yi, amma ba sai mun zo kusa da juna ba, ina yi yana yi, nawa yana shiga cikin nashi. Ina fata an fahimta.